Sai ya zo ya same ni a baya, sai ce, "Malam, ka san me yake faruwa?" Na ce, "Subhanallah, me ya faru?" Sai ce, "Allah ya Malam Jafar rasuwa." Na ce, "Subhanallah, rashin lafiya ko ciwo?" Ya ce, "Kashe shi akai." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shekarun Sheikh Ja'far shekara 19 da barin duniya, rahimahullahu ta'ala, Abu Salim, Allah ya ji kansa. Mun rayu da shi a matsayin mu na ɗalibansa kuma kamar 'ya'yansa. Saboda me yasa na ce 'ya'yansa? Saboda ya riƙe mu kamar 'ya'yansa. Mun shiga gidansa, mun yi mu'amala da shi, mun taimaka masa, ya taimaka mana. Ba wai taimakon da Malam Jafar ya mana akan addini kawai ba, ya taimake mu a rayuwa, ya gina mana rayuwarmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sannan mun rayu da shi a matsayin ɗalibai na ilimi da za mu zauna a gabansa mai karatun Alkur'ani, karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma dukkan ilmomin da ya bashi. Malam Jafar malami ne, alhamdulillah, bi ma'anar kalima. Duk duniya ta san malami ne, kuma Allah ne ya bashi. Ba abin da ya kware akai Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani, sauran ilmumuka na addini. Daga bakinsa da da'awarsa za ka fahimci kwarewarsa akan wannan. To Allah Ubangiji ya sanya ni cikin ɗalibansa na kuma kusa da shi, wanda na amfana da da'awarsa da karantarwarsa. Tabbas duk abin da nake na da'awa, ina jin cewa lallai Malam Jafar yana da lada akan duk wata kalma da zan faɗa, don tabbas na tasiranta da shi kuma na amfana shi da sauran ɗalibai. Ba ni kaɗai ba ne ɗalibansa ko ɗalibinsa, suna nan da yawa wanda Allah ya ba su dama, da wanda aka san su da wanda ba a san su ba. Da haka na rayu da shi, ya ban ilimi, ya taimake ni, kuma ya ja ni kusa, kuma na amfana da shi, kuma ya mun tarbiya, ya mana faɗa. Ba irin karatu ne na irin yanzu ba. Shi ɗabi'ar Malam Jafar, Allah ya masa rahama, zai koya maka karatu kuma zai maka faɗa. A lokacin da muke rayuwa da shi, muna ganin kamar yana da tsauri, to amma wannan tsaurin yana son ka gyaru ne. Shi mutum ne seti yanka ɗaya, baya kwana a cikin al'amuran. Sannan kuma duk wanda iya yarda da shi, to yana so ya tafi ne akan manhaj, akan tsari wanda ya dora shi na da'awa da faɗar gaskiya da jurewa wahala da kuma jarintaka a cikin faɗan ainihin wato daidai. Akwai wata kalma da ya taɓa gaya mini. Wata rana mun taɓa yin wani wa'azi, muka yi wani karatu, aka kai ƙaranmu. Da aka kai ƙaranmu, sai aka biyo ta wajensa, aka ce ga abin da almajirin ka wani ya yi sauran. Sai ya kira ni, ya ce da kai da wani da wani, a cikin ma akwai wasu daga cikin malamai na ne, wata lacca ne aka yi babba a Kano. Sai ce an ce kun ce kaza, kun ce kaza. Ya ce, na ce eh. Ya ce kana dalili akan abin da ya sa ka faɗi wannan abu? Na ce eh. Ya ce me dalilin ka? Na gaya masa. Ya ce to na malam wani dai ban sani ba tunda ban yi magana da shi ba. Ya ce to ina so in baka ka'ida, duk abin da ka yi imani da shi, ka yadda cewa daidai ne, kuma ka duba maslahar ka faɗe shi a wannan lokaci, to kawai ka faɗe shi. Amma me duba maslaha? Ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da al'ummarka ba, ba zai cutar da rayuwarka ba, ko zai zama kan masifa bayan rayuwarka ba. Ya ce duk abin da ka yadda daidai ne wannan, kar kai tunanin ko zai bata wani rai, ko zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, kawai ka yadda cewa daidai ne kuma ka faɗi daidai. Sannan kuma akwai maslaha, akwai amfani, ya ce to ka faɗe shi. Wannan shine abin da ya gina mu a kai, kuma alhamdulillah muna rayuwa a kai, kuma mumbarin da ya tafi ya bar mana, akan haka muke rayuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah kuma ya yafe masa, Allah ya daɗa haskaka kabarinsa. Ya sauke nauyi, ya yi duk abin da ya kamata ya yi, ya karantar, ya yi da'awa, kuma ya gina ɗalibai, kuma ya taimaka musu. Muna fatan Allah ya sa aljanna ce masa, mu kuma Allah ba mu ikon gadansa, ya sa albarka wa 'ya'yansa da iyalansa da zuri'arsa da dukkan abin da yake da alaka da shi. Kalma ɗaya da zan iya tuna Malam Jafar yana yawan faɗa, kamar yanzu ne yakan ce min, "Abdallah, ka ji tsoron Allah," ko da wasa ko da wargi. Wannan kalmar ko in mutu ko ina raye ina iya tuna da wannan lafazin, "Abdallah, ka ji tsoron Allah." Wannan ita ce kalmar da yake gaya mana, ku ji tsoron Allah. Ita ce kalma guda ɗaya zan iya tunawa. Da yawa cikin abubuwan da malam ya nusantar da mu, Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, sun faffaru, suna kuma kan faruwa. Muna zubar da hawaye in mun gansu, muna cikin damuwa, wani abin kuma muna cikin farin ciki. Daga cikin abin da yake gaya mana, yana ce mana ku yi karatu saboda nan gaba za a buƙace ku. Wannan ya sha gaya mana dukkan, kuma ba ni kaɗai ba, duk ɗalibansa gaba ɗaya, ku yi karatu, za a buƙace ku. Abinda Malam Jafar ya ƙware da shi ga ɗalibansa.
Shi yana gina ɗalibansa ne akan ilimi da neman ilimi da yaɗa ilimin. Baya yadda ya bar ɗalibi ya ta soki burutsu. Kuma duk ɗaliban Malam Jafar a yau, in dai ɗalibinsa ne na gaskiya na kusa da shi, to za ka ga a cikin da'awarsa akwai ilimi, saboda abin da ya mutu ya bar ɗalibansa kenan, ilimi. Kuma ilimin ba wai kawai ilimi ba, a ilimi akan alkitabu was sunna, akan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a bisa kuma fahimtar magabata na ƙwarai. Kullum idan ya ce Alkur'ani da hadisi, to sai ya ce a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, ala fahmi salafi as-salih, salih al'umma. To yayi ta magana akan abin da ya shafi wato bidiyoyi da za su yi ta faruwa da yaƙar sunna da za a yi da sauransu. To kuma gashi ya faru da yawa, wasu abubuwan sun fi fito bayan ya bar duniya. Sannan da faɗa da ita sunnar, mun ga abubuwa da yawa da ba ma tsammani kuma sun faru, suna kuma kan me, suna kuma kan faruwa. Sannan kuma Malam Jafar ya faɗa cewa yana raye, ya ce idan wasu suna jin haushin sa yau ko suna so ya mutu, to su sani fa ko ya mutu to akwai fa bayansa. A bakinsa na haddace wannan baitin: tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Yace mutane suna ta burin na mutu, ya ce idan na mutu wannan hanyar tawa ba ita kadai bace, ba ni kadai ba ne zan bi wannan hanyar, kowa ma zai bi. Kuma alhamdulillah, bayan ya Malam Jafar ya mutu, duk duniya kowa ta san cewa da'awar Malam Jafar bata mutu ba. Me da'awarsa? Shine da'awa akan alkitabu was sunna. Da yawa wasu ma ba su gane sunnan ba sai bayan Allah ya ɗauki ransa. Sannan kuma ba abin da ya tsaya, duk abin da yake na karantarwa daidai gwargwado an ci gaba, illa kawai wani abin da yake saboda ƙoƙarinsa da jaruntarsa, akwai wani abin da har yanzu watakila wani darasin nasa ba a iya gadansa ana iya yi ba saboda shagulgula watakila na mutane, ko kuma yana yin sa a wani guri daban da ba lalle mutane su iya zuwa ba. Amma dai ya gaya mana za a samu canji, ko mun ga canji. Sannan ya gaya mana amfanin karatu da neman karatu a bisa tsari na manhaji na salafun salih, magabata na ƙwarai, ko mun gan shi a aikace. Lokacin da aka ce mana Malam Jafar ya rasu, ina iya tunawa a ranar Juma'a, ni a Gadon Kai muna karatun Sahih Bukhari a ranar, shi kuma ya kwana a Ɗorayi, yana da gida ne a Ɗorayi, yana da gida a Gadon Kaya. Da haka zan iya tunawa na shigo masallaci, na miƙa kafata ta dama, ga Sahih Bukhari a hannuna, zan ja sallah, tunda nake limanci a masallacin a Gadon Kai kenan, Usman bin Affan.
Na yanzu?
Na yanzu.
Okay.
Sai wani sai ya zo ya same ni a baya, sai ce, "Malam, ka san me yake faruwa?" Na ce, "Subhanallah, me ya faru?" Sai ce, "Allah ya Malam Jafar rasuwa." Na ce, "Subhanallah." Na ce, "Malam Jafar da jiya jiya ɗin nan, jiya jiya ɗin nan, jiya jiya ɗin nan an yi magana da shi jiya ɗin nan da daddare, Malam Jafar a ce ya rasu. Rashin lafiya ko ciwo?" Ya ce kashe shi akai. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A lokacin muka yi sallah a taƙaice, ba mu tsawaita sallah ba, muka tafi sai Ɗorayi. Muka je muka tarar da shi an harbe shi da harsashi a jikinsa, ba a ma cire harsashin ba. Har yanzu rigar da aka harbe shi ina iya tuna rigar, shadda ce a jikinsa dark green, da ita yake sallah. Ya yi ruku'i ko ya yi sujada aka harbe shi. To a lokacin gaskiya mun shiga tashi hankali. Mu muka masa wanka, mu muka cire masa rigar, mu muka yaga rigar jikinsa. Mun zo sai da ma muka yi masa wanka, sai Allah, akwai wani dakta a Aminu Kano, Allah ji kansa rahama, Dakta Dutse, ya zo ce a ba za a binne shi haka ba, a mai da shi Aminu Kano a cire harsashi. Sai muka ɗauko shi da Dakta Ahmad Aidi Ahmad, shi ma Allah ji kansa rahama, da su Sheikh Abdulwahab duk suna nan a lokacin. Muka ɗauko shi sai muka kai shi Aminu Kano, sai da aka kwantar da shi aka zare harsasansa gaba ɗaya da suke jikinsa, sai aka dawo da shi. Dangane da halin da na tarar da kaina ni lokacin na suma, sai da na faɗi na suma a lokacin. Sheikh Abdulwahab shi yake yasa aka ɗauke ni aka mai da ni gefe. Daga baya sai na farfaɗo. A duniya ban taɓa jin bala'i irin wannan ba ni dai. Ina fatan kuma kada Allah maimaita mu irin wannan bala'in tashin hankali. Na yi satuttuka da yawa bana iya haɗe kuka a bakina. To amma wala naqulu illa ma yurdi rabb.
Ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yarda da shi, shine inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Na Allah ne abin da ya karɓa, na Allah ne abin da ya bayar, kuma komai yana da ajali ambatacce. Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Da haka ne aka dawo da shi, sannan aka zo aka yi masa sallah. Ba a iya fito da shi aka ɗora shi a makara ba, dole a cikin mota aka masa sallah saboda jama'a ta yi yawa. Ni dai ban taɓa ganin ɗan adam da ya taru don sallah wata jana'iza irin wannan ba. Sannan ban taɓa ganin an shiga tashi hankali da bala'i irin wannan lokaci ba. Abubuwa sun faru da yawa dai. Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, Allah ya kare mana rayuwar mu gaba ɗaya, ya ba mu ikon koyi da shi akan.